To da muka je ga helikwatar hukumar zaɓe ta ƙasa, inda hukumar zaɓen ta ƙasa INEC ta tabbatar da samun buƙatu daga ƙungiyoyi 110 na neman yi masu rijistar zama jam'iyyun siyasa a ƙasar nan. Shugaban hukumar, Farfesa Muhammad Yakubu, ne bayyana haka a Larabar nan a birnin tarayya Abuja. Farfesa Yakubu ya ce yanzu haka hukumar na nazarin buƙatun ƙungiyoyin bisa dokoki da ƙa'idojin da hukumar ta shimfiɗa. Ya ce zuwa yanzu sun tabbatar da samun waɗannan buƙatu, sai kuma wasu shida da suka aiko a baya-bayan nan da zuwa yanzu basu ba su takardar tabbatar da karɓar buƙatar tasu ba, kuma suna da tabbacin za su ba su kafin ƙarshen makon da ake ciki. Shugaban hukumar, Farfesa Yakubu, ya kuma buƙaci 'yan ƙasar nan, musamman waɗanda ke son rijistar zama 'yan jam'iyyar siyasa, su riƙa tuntuɓar hukumar domin sanin ƙa'idojin yi wa jam'iyya su rijista. To daga hukumar ta zaɓe idan muka je ga jam'iyyar PDP kuwa, babbar jam'iyyar adawa ta PDP ce ta mayarwa da na hannun damar ministan Abuja Nyesom Wike, wato Samuel Anyanwu, kan kujerarsa ta sakataren jam'iyyar na ƙasa. Mai riƙon muƙamin shugaban jam'iyyar na ƙasa, Ambasada Iliya Damagum, ne ya sanar da hakan yayin wani taron manema labarai a Abuja a Larabar nan. Yayin taron dai, shugaban na tare da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki da sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ta PDP. Damagum ya ce yanke shawarar dawo da Anyanwu cikin kwamitin zartarwar jam'iyyar na ƙasa shawara ce mai wahalar gaske, amma ta samu goyon bayan mambobin kwamitin da dama. Ya kuma sanar da cewa PDP ta soke taron kwamitin ta nazartarwa da a baya aka yi yunƙurin yi, amma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ba da shawarar dakatarwa. Damagum ya kuma ce za su yi babban taron masu ruwa da tsaki a nan gaba, wanda daga nan ne za a tsara babban taron jam'iyyar na ƙasa baki ɗaya. A baya dai jam'iyyar ta PDP ta dakatar da Anyanwu daga mukamin nasa sakamakon rikicin da ya adabaibaye ta, wanda ya ta zargi Wiken da hannu a ciki dumu-dumu. To daga jam'iyyar ta PDP da muka je ga jam'iyyar APC kuwa da ke mulkin Najeriya, inda aka jiyo Ali Ndume, sanata mai wakiltar Borno ta Kudu, ya ce Rotimi Amaechi, tsohon gwamnan jihar Rivers, yana adawa da shugaba Tinubu ne saboda an yi watsi da shi tun bayan zaɓen shekarar 2023. Amaechi da ya kasance tsohon ministan sufuri ya tsaya takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2023, inda ya zo na biyu bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Da yake magana a gidan talabijin na Arise a jiya Talata, Ndume, wanda ya jagoranci tawagar yaƙin neman zaɓen Amaechi a wancan lokaci, ya ce duk da cewa tsohon ministan ya faɗi a zaɓen fidda gwani, amma ya yi wa Tinubu aiki domin tabbatar da nasarar zabensa a shekarar ta 2023. Sanatan na Borno ya ce shugaban ƙasar ya tuntuɓe su duka bayan zaɓen fidda gwani, yana nuna sha'awar yin aiki tare da su, amma bai cika alkawari ba bayan ya ci zaɓen.